Ko a baya bayan nan mun ga mai alfarma Sarkin Musulmi ya fitar da wata sanarwa da yake jan hankalin musamman al'ummar musulmi, musamman malamai, da su mai da hankali kan abin da ya kamata su koya wa al'umma maimakon koma kan wani abu da ake ganin bai da ma muhimmanci. Shi a matsayinka na ɗaya daga cikin irin waɗannan malamai wanda kuma ka yi fice wajen wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi addini, da farko me ya kamata a ce malamai waɗanda su ne magadan annabawa sun fi mai da hankali a kai?
A'udhu billah, bismillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ba mu damar kasancewa a cikin wannan gida mai albarka, a cikin wannan shiri mai daraja, a inda muke fatar Allah ya ba mu damar faɗa abin da yake daidai, kuma abin da ke ba daidai ba Allah ya tsare harsunanmu. Abu na farko ga malami dai shine ya dubi girman Allah. Shine abu dan da zaran ka rasa tsoron Allah ka rasa komi.
Sosai.
To musamman ga malami. Ai kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani ce alwara'u hasanun walakin fil ulama'i ahsan. Tsantseni taka tsantsan abu ne mai kyau kowa a same shi da shi, amma babu inda ya fi kyau a samu tsantseni da taka tsantsan kama a wurin malami, babu. To haka kuma tsoron Allah ga kowa ma yana da kyau, ya kamata a ce kai kowa mai tsoron Allah ne, amma babu inda ya fi dacewa a samu mutum taƙi mai tsoron Allah kamar a wurin bawan Allah malami. To in mutum malami ya rasa tsoron Allah ya rasa komai. Akwai wani abu da muka sani muka ji daga wurin kakanninmu biyu, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da marigayi Baba Ahmad.
Haka.
Kowace sallah idan ta zo, ko sallah karama ko sallah babba, shi marigayi Hakim, marigayi Baba Ahmad yakan baro Zaria sai ya zo zai gaida marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai mishi irin barka da sallah. To idan ya zo ba fa tsayawa yake ba, da ya zo suka gaisa za su rungumi juna. Yakan ce ma abin da ke gaya ma Gumi abu guda ɗaya. Yakan ce masa ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairillahi yanfasilu. Duk abin da ake yin sa saboda Allah ko aka gina shi saboda Allah yana wanzuwa, yana ɗorewa. Duk wani abu da aka gina shi ba saboda Allah ba baya ɗorewa.
Subhanallah.
To wannan ka duba fa bayan Allah ne guda biyu, don in ka kwatanta rayuwar mu a yau, su mu muna kallon su haƙiƙanin bayan Allah.
Gaskiya ne.
Kuma kowane ɓangare kake za ka san cewa dattawa ne bayan Allah ne. A irin rayuwar mu a yau dole ka ce su bayan Allah ne akan mu rayuwar da muke kai yanzu. Saboda sun gudanar da rayuwarsu cikin tsoron Allah gurgudu, cikin gudun abin duniya gurgudu, cikin son al'umma gurgudu, cikin son cigaban al'umma gurgudu. Kuma kaga Allah ya mu bayan su albarka. Dan ka so ma waninka alheri, kai ma sai alherin ya soka. To wannan ya daga cikin abu wanda ya kamata a ce malami na farko ya lura da shi. Sai abu na biyu kuma sai mutum ya auna ya ga cewar menene ribarka, wata lada ne ke cikin wannan sako da nake so in isa. Kaga musamman yanzu duk magana da nake ina na san videos ina za su je wurin bayan Allah malamai. Za ga za a ce maka idan ka karanta Alkur'ani kana da lada a kowane harafi lada 10.
Haka.
To akwai ilimin mukan da za ka ga cewar ba su da wata falala ko fa'ida wurin isar da su a cikin al'umma. Idan ya zamanto me yasa ma Allah ya ce fa dhakkir inna fa'ati dhikra salati sayazakkaru man yakhsha. Ka tunatar idan tunatarwa ka za ta yi amfani. Kenan fa idan ba ta da amfani kar kai. To ko ina ne ni ban san inda lissafi suke mutum akwai aka ce kamar manyan malamanmu irin na da. Daga irin su irin waɗannan iyaye irin su Dr. Ahmad Bamfa da sauransu. Idan suka zo irin waɗannan hadisai sai su yi kamar ba su sa abu suke sai su kawai sai a wuce a wuce a wuce, ba ma za a tsaya a yi mishi wani bayani ballantana a yi mishi sharhi ko wurin fassarawan sama sama ne za a bi. Ballantana a tsaya a ce wai ana so a feɗe biri har me. To irin wannan ba yana daga cikin abin da aka samu bambanci yadda su malamanmu na yanzu ko me yasa ba sa yin tadabburi. Zan isar da saƙo. Ok, to idan ka yi maganan nan me zai biyo baya? Idan ka yi maganan nan me zai biyo baya?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan za ka aikata wani lamari, yake cewa ka yi tadabburi, fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Idan kana so ka aikata wani al'amari a rayuwarka, sai annabi ce ka tsaya ka yi tadabburi, ka yi tunani, furcin nan, fassarar nan da zan yi, hadisin nan, aya nan da zan kawo, a mahallin ta ne, a lokacin ta ne, ya kamata, yaya za ta kawo abu, wani falala za ta fita, wani rashin fa'ida za ta kawo. Ya kamata ka yi tadabburi, ba wai da ka ga abu ka karanta ka fassara ba haka ba.
Ka kawo shi ba gaskiya.
Ya kamata a ce mai malami yana da tadabburi da sauransu. Amma wani zai ce wani ga wani hadisi nan shi ya gano, ka gano a yaushe ka gano, ka inda ganowa ne kafin ka abun yake.
Sosai.
Su ba su gani ba ne, kai za ka gani? Tunda ba a kai aka saukar ma ba, wahayi ba aka yi maka ba, ilimin ba a karan kanka kai yake ba, a yana nan tun duniya asali, tun duniya asali yana nan a nan, amma kuma su malamai da suka yi kaman ba su gani ba.
Sosai ƙwarai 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 da gaske. Ya daɗe ƙwarai.
Kai sai kai yanzu zaka ce ka gani.
Me yasa sai kai yanzu ne? Na'am.
Su suna da tadabburi, suna da tadabburi. Ba wata falala, ba wata fa'ida da ke cikin isar da wannan shi ilimi. Wanda za a ce maka yau in ka zo ka ni ka ga yanzu ban iya ma magana akan hadisi saboda kima da darajar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita a ido.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Eh, ba wata falala ne. Ka sai kamar a ce in ka isar da ilimi ga lada za ka sa, babu wani lada a cikin wannan isar da wannan ilimi.
Ƙwarai. Na'am.
Don haka barin sa shine zaman lafiya.